لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم، أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Yan uwa masu girma, masu kallon mu da sauraron mu a ko'ina a ban ƙasa, muna yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma ga ɗaukaka mai ɗaukaka, muna tare da wannan babban tasha Alwisal, wadda a zaurenmu na bayani akan alwala walbara, wanda yau za mu ɗan koma baya kaɗan saboda karatun ta zanto ta haɗe, ya mu tuna mana irin yan'uwantaka da aka samu wato ainihin a Makka kafin a yi hijira. Wannan ɗin yana da muhimmanci ƙwarai saboda sai mu haɗa shi da abin da ya faru a Madina na yan'uwantaka, wadda zai haifar da wani bayani na haƙoƙin musulmi akan musulmi, musamman abin da ya shafi alwala walbara. Yau kamar darasin zai zamanto abu ne wanda yake an riga an ji shi a wannan wani darasi, amma can ya gabata. Amma saboda mu haɗe irin yan'uwantaka da aka samu a Makka da kuma irin yan'uwantaka da aka samu a Madina, musamman a Madina lokacin da an riga an kafa daula, za mu ga cewa a yau musulmai sun yi baya ƙwarai wajen wato ainihin jibanta da taimako da soyayya da girmamawa da kulawa da al'amari na yan'uwantaka na musulunci, wadda shine darasin da muke ta ƙoƙarin kawo mana na alwala wal bara, so da ƙi. To bayan Annabi sun ya kawo wato Allah ta'ala ya aiko shi da saƙo a birnin Makka, ya tara mutane, ya gaya musu cewa Allah ta'ala ya turo shi, annabin Allah ne. Kuma mutanen Makka sun riga sun sa mai suna Al'amin, kamar da dukkanin muka sani, wato mai gaskiya. A lokacin da wannan saƙo ta zo mai yana shekara 40, ya tara mutane akan Safa, ya ce idan na ce da ku akwai mayaka a bayan wannan dutse za su kawo mana hari, za ku yadda? A suka ce za su yadda. Ce me yasa? Suka ce ma jarrabna alayka kadhiba, ba mu taɓa samun ka da ƙarya ba. To sai ce da su Allah ne turo shi, su shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Nan Abu Lahab ya ce da shi tabballaka ali hadha jama'atana. Kaga duk da dangantaka na jini bai hana shi Abu Lahabi da yake kafiri ne ya nuna ƙiyayyansa ga musulunci, ya nuna ƙiyayyansa, rashin yardansa da kaɗaita Allah tabaraka wa ta'ala. Ba munafurci. Ya ce tabballaka ali hadha jama'atana, tir da kai, wato magana ce mummuna, tabballaka ali hadha jama'atana, saboda wannan ka tara muka ce mana Allah ɗaya ne, mu da muke bauta wa gumaka, ga gumaka nan ka same su iyaye da kakanni. To kaga a nan wajen akwai ƙiyayya wadda ta fito ƙarara, wadda ba a ɓoye ta ba. A wannan ƙiyayyan ita ta ginu akan irin mu'amalan da kafirai suka dinga wa Annabi Muhammad sallam a Makka, har ma da magoya bayansa wanda suka shiga musulunci, aka dinga nuna musu wato ainihin gaba, wadda su wannan addini sun yarda da shi ne, su ba wai sun ɗora wani ba ne, su ke yin sa, su suka yarda da shi, amma Ɗabi'ar kafirci shine ya soki musulunci, ya kai mai hari, ya ƙi yadda da shi. Duk da shi musulmi ba yana ƙoƙari ne ya tirsasa ma kafiri musulunta ba. A'a, mu a addinin musulunci la ikraha fi din qad tabayyana rushd min al-ghayy, babu tilastawa ko kaɗan a addinin musulunci. Gaskiya a bayyane yake, wanda ya karɓi gaskiya ya karɓa don kansa, wanda ya ƙi ya ƙi don kansa. Qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna lil-zalimina nara. Allah ta'ala ce gaya musu gaskiya, wanda ya so ya karɓa, wanda ya so ya bari. Allah ta'ala dai ya riga ya yi wa azzalumai wato ainihin tanadi na azaba mai raɗaɗi. Yan uwa masu girma, an sha wahala a Makka saboda gabar da kafirai suka fito ƙarar suka nuna. An cutar da sahabbai, an walakanta da yawa daga cikin sahabbai, an kashe ma irin su wato ainihin Sumayya radiyallahu anha, ita ce farkon wanda aka kashe a musulunci, irin su Ammar ɗanta an mar azaba, irin mijinta Yasir, duk sun sha azaba a Makka, irin su Khabbab, irin su Bilal, Allah ya ƙara mashi ya ɗaukaka, dukkan su wa'annan an gasa shi a rana, an ɗora bayansa akan turaba, wato ainihin akan turbaya mai tsananin zafi, ga ba tufa a jikinsa. Duk mutanen Makka sun yi irin wannan abu, har Allah ta'ala ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to ya bar Makka ya koma Madina. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yakhrujuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Ka tuna lokacin da mutanen Makka suka dinga ƙulle-ƙullen makirci domin ko su ɗaure ko su kashe ko su kori Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala sai mai zaɓin ya hijira, shi da abokinsa sai da Abubakar suka bar Makka zuwa Madina bayan an riga an yi abubuwan da bai dace ba, nuna gaba, nuna ƙiyayya, wanda shi addinin musulunci bai zo ya tirsasa ma wani ba. Hasali kowa ya yi addininsa ya je gaba da Allah. Lakum dinukum waliya din. Haka ya kamata mu kasance idan muna tare da waɗanda ba musulmai ba, mu zanto muna nuna kyawawan ɗabi'u, muna nuna wannan addini mu mun gamsu da shi ne, su kuma muna musu fatan alkhairi da addu'a a gwargwadon hali. To bayan an bar Makka, duk da a Makka an samu 'yan'uwantaka mai ƙarfi, ana sane cewa lokacin da Bilal aka azabtar da shi, wadda ya zo ya fanshe shi ne Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, ya biya kuɗi mai ɗimbin yawa saboda 'yan'uwantaka na addini. Shi dai Bilal a baƙin fata ne, mutumin wato ainihin Habasha nan Afirka, wadda ya tarihi ya nuna cewa kafin a hijira zuwa Madina sanda aka hijira zuwa Habasha. Saboda haka mu mutanen Afirka abin alfahari ne gare mu cewa wannan addini ya iso mana tun ma gabanin wato ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira zuwa Madina. To an ga 'yan'uwantaka na zahiri, shi Bilal mutumin Habasha ne, shi kuma Sayyidina Abubakar Bakureshe ne, amma addinin musulunci ya haɗa su har ya sa Sayyidina Abubakar ya fanshe shi, ya biya kuɗi mai yawa saboda wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To abin da za mu so mu ji a wannan tafiyar ita ce, Annabi sallallahu ya yi hijira shi da abokin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, sun kamo hanya sun taho birnin Madina. To a Madina an nuna 'yan'uwantaka wadda duniya ba taɓa ganin irinsa ba. Mutanen Madina suka fito kwansu da kwarkwatan su suka tarbi Annabi sallallahu alaihi wasallam da raye-raye da waƙe-waƙe. A lokacin da ka san shari'a musulunci akwai abubuwa da dama wanda daga baya ne aka saukar da su. A daidai wannan lokacin ma babu wato ainihin azumi, babu haji. So akwai abubuwa da dama wanda yake musulunci bai riga ya yi magana a kansu ba, daga ciki irin waɗannan waƙe-waƙe da raye-raye da kiɗe-kiɗe wanda aka tarbi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi. Har ya zanto ya yi zango a abin nan a Quba, wanda nan ne fara mun masallacinsa, nan ne aka so mai juma'a a bayyane, har kafin nan kuma ya dawo masallacin da ya zo ya zanto masallacinsa a yau, wadda yakan bar ma a cikin gari ya taho nan Quba ɗin kowane Asabar ya yi sallah raka'a biyu, ko dai akan abin hawa ko kuma a tafiyansa a kafa. Wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya zo Quba ya bar gidansa da alwala ya taka ko ya hau abin hawa ya taho ran Asabar, za a ba shi ladan umra.
To yan masu girma, shahid a nan shine, a shaidan bayani a nan shine an yi hijira, an samu wato haɗin kai da soyayya da ƙauna na hijiran Annabi sallallahu zuwa Madina, musamman yadda aka haɗa wato a musulmai masu hijira da musulmai masu taimako. In muka ce mu ɗan tsaya kaɗan a nan mu ga to yaya aka yi aka samu irin wannan yan uwantaka. Abin da ya haifar da shi da farko dai imani. Imani. Allah ta'ala ce innal ladhina amanu wa hajaru wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim wal ladhina awaw wa nasaru ulaika ba'dhuhum awliya'u ba'dhin. Da waɗanda suka baro Makka, wadda suka yi imani suka yi hijira, suka bar dukkan dukiyoyinsu da matansu da gonakansu da kamfanoninsu da abin da suka mallaka na wancan zamanin, suka kamo hanya, da kuma wanda suka taimaka musu, suka karɓe su hannu biyu, suka ba su nasara, suka taimaka musu. Allah ta'ala ya ce ula'ika ba'dhuhum awliya ba'd. Wannan shine gaban bayaninmu na alwala wal bara. Allah ta'ala ce lalle masoyan juna ne. Kaga so auliya suna son juna, suna jibantan juna. Sai ce wallazina amanu wa lam yuhajiru ma lakum min walayatin min shay. Amma waɗanda suka yi imani amma ba su yi hijira ba, to ba ku ba su a wannan lokacin. Ma lakum min walayatin min shay, ba wani abu tsakaninku da su. Kamar a ce wa'ancan su ne yan uwanku, wa'annan dai a ajiye su gefe. To kaga kenan ashe hijiran nan da kuma taimakon nan aiki aka yi. Duk wanda ke so ya tabbatar da yan uwantaka na musulunci, bayan ya yarda a zuciyar son dan uwansa, to dole sai ya yi wani abu. Wannan shi ne shaida a wannan gaba. Domin su wa'ancan imani suka yi, aiki suka yi, wa'annan su ma da suka tarbe su aiki suka yi. Sai Allah ta'ala ce ula'ika ba'dhum awliya'u ba'dhin. Sai ya ce wallazina amanu wa lam yuhajiru, ba su yi aiki ba na wannan hijiran. Malakum min walayatin min shay'in hatta yuhajiru, sai sun hijira su ma. Wa in istansarukum fi din fa alaikum nasr. Amma in suka nemi taimakon ku cikin addini, to ku taimaka musu. Illa ala qaumin bainakum wa bainahum mithaq wallahu bima ta'malun basir. Sai dai idan waɗanda suka nemi taimakon ku cikin wato muminai, su waɗanda aka nemi taimakon a kansu, su akwai wato yarjejeniya tsakaninku, to a nan kar musulmi ya wato ainihin ya warware wannan yarjejeniya. Allah tabaraka wa ta'ala ce wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'dhin illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Su kuma kafirai shashin su masu taimakawa shashi, sai kun aikata haka. In ba ku aikata haka ba za a samu fitina a ban ƙasa da ɓarna mai yawa. To wannan yabo da aka wa mutanen nan ba ƙaramin yabo ne ba. Shi yasa malaman tarihi suke cewa an samu ƙulla ƴan uwantaka a gidan Anas bin Malik. Wannan ƴan uwantaka da aka samu tsakanin wato muhajirai wal ansar, malaman tarihi suka ce a gidan Anas dan Malik aka same shi, aka yi shi. Ya kasance kuma mutum 90 aka yi wannan ƴan uwantakan. 45 daga birnin Makka, 45 daga birnin Madina. Wannan ya sa aka ɗauki ƴan uwantaka mai ƙarfi, aka kuma yi bayanin cewa akwai gado tsakaninsu. Wane ga ɗan uwanka, wane ga ɗan uwanka, haka aka haɗa 45 da 45. Sai kuma aka ce to kun zama daidai, ba wanda ya fi wani. Sai kuma aka yi bayanin cewa ya tawarasun akwai wato ma gado tsakaninsu. Sai har lokacin da Allah ta'ala ya saukar da wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillah. Sai lokacin da Allah ta'ala ya saukar da lalle makusanta na jini shashin su su suka fi cancanta da shashi. A lokacin ne aka daina wato ainihin gado tsakanin mutumin Madina da mutumin Makka wadda aka haɗa su yan uwantaka. Yan uwa masu girma, wannan yan uwantaka da aka samu a Madina ba a taɓa yin irinsa ba. Allah ya musu yabo, Allah ya so su, Allah ta'ala ya yarda da su, Allah ta'ala ya nuna sun haɗe sun zama abu guda. Allah ta'ala dama ya umarce su da haka, wa tasimu bi hablillahi jami'an Wala tafarraqu. Sabanin mu na wannan zamanin, Allah ta'ala ce ku taru, ku tattaru, ku riƙe igiyan Allah ga baki ɗaya, kada ku rarraba. Yau kaga an rarraba. Wazkuru ni'matallahi alaikum, ku ambaci ni'iman Allah akan ku, iz kuntum a'da, lokacin da kuke maƙiyan juna. Da Aus da Khazraj ba shi tsakaninsu. Hasali ma mutumin Makka da mutumin Madina, ina za a samu wato shiri tsakaninsu idan ma na gari guda ba a samu shiri tsakaninsu? Wato lokacin su karan kansu Laraba kaman kuraye suke, babbai danne ƙarami. Wazkuru ni'matallahi alaikum, ku ambaci ni'man Allah alaikum, iz kuntum ada, lokacin kuna makiya, fa allafa baina qulubikum, sai Allah ya haɗe zukatanku. Wazkuru ni'matallahi alaikum iz kuntum ada fa allafa baina qulubikum fa asbatum bi ni'mati ikhwana, sai kuka waye gari da ni'man Allah tabaraka wa ta'ala kun zamanto yan uwa. Yan uwantakan Madina da aka tabbatar duniya ba taɓa ganin irinsa ba. Wannan irin yan uwantaka shi ya kamata a ce a yau an tsayi wajen neman sa gadan-gadan. Matuƙar al'umma ba za ta tsayi wajen tabbatar da wannan yan uwantaka ba, to ko ba za a samu wato jagoranci ba na musulunci, sa'an nan kuma ba za a samu wato ainihin daula ba na musulunci. Dole sai yan uwantaka ya fara kahuwa. Shi sa muhimmancin alwala wal bara na musulmi ya san irin abin da ya kamata ya bayar na gudunmawa wajen son yan uwansa musulmai da kuma wajen kin waɗanda suke gaba da shi waɗanda ke ba musulmai ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wajen wannan haɗewa, ku ambaci ni'imomin Allah a kanku lokacin da kuke maƙiyan juna, Allah ya jefa soyayya tsakaninku. Wazkuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da fa allafa baina qulubikum fa asbatum bi ni'mati ikhwana, kuka zama yan uwa. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Da kuna wato ainihin gaban shiga wutan jahannama, sai Allah ya tsamo ku, ya sanya kuna son juna. Wannan soyayyan mun rasa shi a yau, kuma sai mun yi da gaske in muna so mu samu nasara. Allah ta'ala ya ce Allah bayna qulubikum fa asbatum bi ni'mati ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, kuna dab da shiga wutan jahannama, kuna bakin gaba. Fa anqadhakum minna, sai Allah ya tsamo ku da imani, ya ƙara muku daraja da yan uwantaka. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun, haka Allah yake bayyana muku ayoyinsa ko kwa samu shirya. To su wa'annan bayin Allah sahabbai, Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake su, Allah ya yarda da su, Allah ya amince musu, Allah ya sanya musu son junansu. To kuma in ana maganan a irin wannan jibanta, in ana maganan irin wannan so, in ana maganan irin wannan ƙauna, dole sai an ambaci sahabban manzon Allah sallam, domin su suka tabbatar da wannan. Sa'annan kowannensu yana ƙoƙarin ya ba da wani abu na gudumawa na addini shi karan kansa. Shi sa Allah ta'ala ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd, wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd, ya'muruna bil ma'rufi ɗaya, wa yanhauna 'anil munkar wa yuti'una Allah wa rasulahu wa yuqimuna salata wa yutuna zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah inna Allah azizun hakim. Allah ya ambaci siffofi ɗaya bayan ɗaya na muminai a cikin wannan aya, wadda aya ce a cikin suratul Tauba aya ta 71. Allah ta'ala ce wal mu'minuna wal mu'minatu, da muminai maza da muminai mata. Domin wannan yan wantakan an yi shi ne ba wai kawai maza ba, a'a, an yi shi ne ga baki ɗaya. Mumina ta son mumina, mumini na son mumini, mumini na son mumina, mumina tana son mumini, kowa na son kowa. Ba'dhuhum awliya'u ba'd, shashin suna jibantan shashi a cikin littafin Allah.
Suna umurtan mutane, ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Cikin abin da ke tabbatar da yan'uwantaka, cikin abin da ke sa yan'uwantakan musulunci ya ci gaba, a dinga umarni da kyawawa, ana hani da munana. Shar'i ne babba. Duk al'ummar da ta yi shuru ana barna ta ce ko oho, to sai bala'in ya zo kanta ita ma. Ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata, ka gani, suna tsaye da sallah, wa yu'tuna zakata, suna ba da zakka, wa yuti'una Allah wa rasula, suna biyayya ga Allah, suna biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ta'ala ce ulaika sayarhamuhumullah, wa ancaninka da muka ambata Allah da sannu zai musu rahama. Allah ya mana rahama gaba kenan. Lalle shi Allah mabuwaye ne, sannan mai hikima ne cikin al'amuransa. Ɗan uwa masu girma, wannan bayani na zamantakewan Madina da aka yi, babu shakka ya yi daɗi, babu shakka ya zamanto daban a cikin dukkan abin da wato ainihin za a iya faɗi na tarihin musulunci. To dole ne sai an yabo akan wannan irin yan'uwantaka da samu. Shi yasa Yahudawa a Madina ba sa jin daɗin wannan yan'uwantaka, har wani bijimin Bayahude ya ingiza wani matashi da ya ga cewa da ansar ɗin makaran kansu Al'auz wal Khazraj su ma yaƙi suke tsakaninsu, ya ga sun zauna inuwa guda suna tattaunawa ana son juna. Wannan ya sa shi ya tura wani matashi ya je ya tada fitina, ya tuna ma Aus wal Khazraj irin ƙiyayya da gaba da ke tsakaninsu. Sai ku aka yi nasara, sai gashi ana neman a kawo takuba, ana neman a kawo adduna, ana neman a kawo bayan yaƙi a yaƙi juna. Tuni aka je aka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya same su, ya ce a bida'atul jahiliya wa ana baina azhurikum, za ku koma irin da'awa, irin tafiya, irin ta da, irin ta jahilai, bayan alhali ina tsakiyar ku, ina tare da ku. Suka yi nadama, suka gyara, saboda Yahudawa a lokacin ba sa son abin da ke gudana ne a wantakan musulunci. To abin da zai baka, kaga mun ambaci cewa al'amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar yana ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwan da ke sa yan uwantakan musulunci ya ci gaba. Daman an san shi, daman an yarda da shi, to amma saboda sharrin shaiɗan sai ka samu ana mantawa. Mu a nan abin da za mu iya gaya wa juna shine mu yi ƙoƙari muga cewa muna son juna don Allah, kuma muna umarni da kyakkyawa, sa'an nan muna hani da mummuna, domin wannan zai haɓaka wannan soyayya, kamar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana bayani bayan ya ce wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihuna. Lalle masu wannan aikin su ne wanda suka rabauta. Muflihun, al-muflih shine wanda ya samu rabo, rabo mai girma. Za mu zo kan irin yabon da aka yi wa mutanen Madina, aka ba su wannan suna na al-muflihun. A ƙashin gaskiya, yan uwa masu girma, shine shi wannan yan uwantaka da aka tabbatar a Madina ba za a maimaita irinsa ba, ba zai yi ba. Annabi sallallahu alaihi Allah ta'ala ya girmama shi da wannan yan uwantaka da aka samu na Madina. Ya zama abin maimaitawa, abin alfahari, abin faɗi, abin murna, abin a ce lalle duniya ba ta taɓa samun irinsa ba. Kuma abin da ke iya tabbatar da gudanan gaskiya da tsare gaskiya da bin gaskiya shine a samu ana amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar. Shine rayuwa. Allah ta'ala ce ya kasance a cikin ku wasu al'umma suna umurtar mutane da kyawawan ayyuka, suna hanin mutane aikata munanan ayyuka. Ula'ika humul muflihuna, Wanda ya samu kansa akan wannan aiki na fi sabilillahi kuma yake dan Allah, to wannan mutumin ya rabauta. Yan uwa masu girma, yau a duniyar mu an samu akasi. Muna fata Allah ta'ala ya samu dace. Za mu tafi a hutun rabin lokaci, sai mun dawo insha Allah za mu dora. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.